Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane dattawa. Kamar da aka sani dai, Jamilu Baushe suna na Lahiya lau.
Na ko taɓa wannan.
Kamar da aka sani, Jamilu Baushe suna A'a, bata mutu ba.
Na ga wutar ta mutu.
Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalabe mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar da kuka sani dai, ita wannan huska ba baƙuwa ba ce, Baba Wazirin Bindiga na Sarki Usman Sarkin Katsina. To ga mu dai yau ma Allah ya sa mun sake ziyartar shi a wannan ɗaki na shi. Baba, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Ba barka ka dai.
Ya ibada, baba?
Alhamdulillah, mun gode.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
To baba, mutanen duniya wanda suke ta kallon ka kullum suna fatan alkhairi, suna yi maka addu'o'i, kuma suna miƙa godiyarsu ga haɗin kai da ake badawa, ana ba su tarihin abubuwan da suka wuce.
Haka yake.
Wanda yanzu gashi ka ce ka yi mamaki mutane ba su san ka ba, amma suna aiko maka saƙo.
Haka yake.
To a zamani kenan. Kaga da zamanin baya in za ku yi farauta ba mota, sai dai jakkuna, sai raƙuma, sai abin gana. Amma yanzu daga baya sai aka kawo mota, a biya kuɗin mota, a hawa, a ɗauki 'yan farauta a kai su bakin mazubi a zube, in sun gama farauta ko mota ta ɗauko su ta dawo. Kaga zamani na ta juyawa.
Da aka wuce wannan kuma ga wani abu sai a ɗauke ka a kai ka wata duniya.
To ka gani, to kaga nan gaba kuma ba a san me zai zo ba. Kaga ku yanzu gashi da sauran rayuwar ku kun ga wannan, to yanzu nan gaba kuma ba a san abin da jikoki da ya za su gani ba.
Dama ita rayuwa abin ta gada. Abin da aka wa ba a yi ka ba.
Gaskiya ne.
Wanda za a yi gaba ka mutu.
Gaskiya ne.
Bakin abin da Allah ya gutsuro mu sani. Shi muke sani, shi muke faɗi, shi muke alfarma da shi.
Wannan gaskiya ne.
Wancan wanda aka yi na ba ba a yin ba.
Gaskiya ne.
Wannan wanda za a yi na gaba, zamanin mu ya wuce.
Gaskiya ne. To, baba, kayan dai mu ɗan tattauna, akwai saƙonni da mutum biyu suka ba da. Akwai wani ɗanka da ya ce shi fa gudu yake kan ma baba ya ce ya manta da shi. Wani ɗanka da ke Germany wanda ya aiko da saƙo kwanaki lokacin da za a yi biki.
To, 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 to.
Ya ce to ga saƙo a kai wa baba lokacin da za a yi biki, ya dai so ya zo, Allah bai kaddara zai zo ba.
Allahu akbar.
To lokacin sai ya ba da ina ko 15,000 ce, sai a kawo ma ka sai goron hidima.
Ya kawo.
Duk da dai ya ga kasa baba aka yi, amma dai baba ya ce ba komai, ya tsar da wannan kasa da aka yi mai.
Ni ƙwarai da gaske.
To sannan yanzu kuma ya ƙara ba da saƙon naira 10,000, ya ce a kawo maka sai sukarin azumi, kan baba ya ce ya manta da shi.
Allah shi ƙaro ka arziki.
Kana nan cikin zuciyar shi kamar kuɗin haya.
Na gode, na gode, na gode.
Bayan shi kuma akwai wani abokinmu wanda shi kun gaisa da shi yanzu, shi kuma sunan shi Mankaila.
Mankaila.
Shi ma dai mutumin Nijar ne. Ka san Nijar ɗin nan kana da masoya, baba.
Kwarai da gaske.
Mutumin Nijar ne shi ma, amma yanzu yana zanne a ƙasar Kwatano.
Kwatano.
Can yake kasuwanci. Shi ma ya ba da naira 7,000 a kawo maka.
Na gode.
Kuɗi suka kama naira 17,000 da za mu taho mun zuba man naira 2,000 a mashin. To yanzu ga sauran wa'annan kuɗi, baba, mun kawo maka.
Allah, Allah, Allah sanya albarka.
Wa'annan mutane da ɗan zamani da kuma shi wannan ɗan Kwatano, sai ka miƙa saƙon gaisuwa gare su, baba.
Allah To shikenan, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga da gare ku. Alherin da kuke mana, Ubangiji Allah shi maida muku.
To amin saboda
Wanda iyaye suka rasu Allah ya ji kansu, wanda ke da rai Allah ya sa gama da su lafiya.
Amin saboda annabi.
Aikin gwamnati wanda kuke yi kuma inda ya kai mutum Allah ya kai shi lafiya, ya maido shi lafiya, ya shiga gidansu lafiya.
Amin saboda annabi.
Shirye-shiryen zamani Allah ya shiga tsakanin ku, shi ya sada mu da alheri.
Amin saboda annabi. Amma abin da ke da ban mamaki, baba, dukan su wa'annan mutum biyun, shi wancan na farko ɗan zamani ɗan gadon halbi ne.
Eh, namu ne.
Gidansu mahalba ne, naku ne.
Namu ne.
Shi kuma wannan, Shi kuma wannan baban shi shi ma sarkin dawa ne, farautar kere suke yi.
Namu ne.
Amma shi ko molu molu bai taɓa kashewa ba.
Ya kashe.
Da ka ji hirar mu da muke da shi kwatani, ya ce ma wai shi so yake fara farauta yanzu kai tsaye.
Ya zo.
Wata shawara ya kamata a bashi?
Shawarar da ya kamata a bashi, ka gane ko?
Ai, ba Eh.
Farauta ce za ta ba da mamaki.
Allah, baba.
Ha? Dare ɗaya zai girma.
La ilaha illa, wato abin nan da yan magana ke tare da Allah kan yi bature.
Dare ɗaya Allah zai yi bature, dare ɗaya zai girma. In dai ɗan gado bai sai an yi mamaki, sai an ban kwari ɗan gado baya.
To amma ba ai abin da zai baka mamaki, ai ba wai ba yanzu ha mutumin da ke so ya shiga farauta, amma yanzu ba wai wuƙa ba, ko reza, ka san reza ko? Ko reza an ka ɗora ta ɗaye mashi wata. To ba mutum ya shiga daji kuma reza na kama shi.
Eh, ai gara ma reza sai an yanka.
Allah, baba.
Maciji fa.
To ga maciji.
Ye?
Ga maciji.
To ga ƙwarin daji.
Ga sauran ƙwarin na, ga sauran ƙwarurrukan daji.
Kana neman suna neman ka.
Kana nema ka kashe, suna nema su kashe.
Reza ai mai sauƙi.
Kaga sai wanda Allah ya.
Reza ai sai an yanka.
To shi ba bai sha maganin komai ba, kuma haka yake so da rana tsaka ya tai daji.
Wal ya tai. Ko dare tsaka, da dare tsaka ma muke zuwa, ba rana tsaka ba, da dare tsaka muke zuwa.
Baba, ka ba shi dama kenan, ina fahimta kawai.
Na ba shi dama, kuma Ubangiji Allah sa an gan shi ganin alheri.
La ilaha illallah. Za a gan shi ganin alheri baba, kuma Insha Allah, ko da ma dai na san dai zai zo insha Allah, to amma dai kafin ya zo din, ko da sako ya samu, za a iya aika mai sako insha Allah, duk daga inda yake, tunda duniya ta zama kamar cikin tafin hannu.
Insha Allahu. Haka yake, haka yake.
Insha Allah, ko ma dai me, to daga baya za a yi insha Allah. Muna godiya da wannan sakuna da kuka bada. Kuma baba shi ma yayi godiya.
Insha Allah, Mun gode.
Da fatan Allah Ubangiji ya bar wannan zumunci.
Mun gode.
Wannan tsoho namu kuma muna fata Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa sake ba mu labaran irin abubuwan da suka wuce baya.
Saboda ni dan gado in ce yana son gado, yana bani sha'awa.
A shi gaskiya yana son gadon.
Yana bani sha'awa.
Yana son gadon baba, so na hakika ma yake magana
Sa nake ice ne za a heƙa heƙa ya tsini. Ko da ice ne muka heƙa shi sai heƙa ya tsini.
Allah baba.
Ko da ice ne.
Ita wani tsini aka halicce ta baba.
Eh, amma ice ai kaga heƙa aka ko.
Eh.
To mu sai a mu heƙa ice sai heƙa ya tsini.
La haula wala quwwata illa billah. Kai.
To dan malami in mai karatu yana limanci.
Da ya ji kunya gaskiya, sai a ce Sai a ce gidansu gashi gidan malamai, amma kuma shi ko fata ta bace mai.
Yana limanci. A kira shi an da shi ce.
A ba za a naɗa shi ba.
To ai karatu ko arne ya kaga muka limanci ba.
Kuma kwanaki cikin wata hira da muka yi da kai baba, ka ce wai abin da ke maka ciwo in dan gado bai riƙe gado, wata ran sai a ce ai ko uban shi nan kaza kaza, in kai dan gidan wane ne gwada abin mana, kaga in babu an ji kunya, shikenan gida ya lalace.
Ai ko in ubanka ne ya yi kaza, kai kuma baka iya kaza, abin kunya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu abu ɗaya muka tsarga a duniyan nan.
Na'am.
Ba a gadanta, ana gadanta, amma ba mu san a gadanta, kuma ba a mu kira ta, kuma ba a maka gorin tun dan arziki bai mu dan barawo gorin barawo.
La ilaha illallah.
Ba ai.
Sata.
Sata Allah ta tsakanin mu da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi, ba gorin sata ita.
A'a, ba ai, ba ai, ba ai, sai dai sai ɗan iska.
La haula wala quwwata
Amma mu mutanen kirki an sai a ce Allah shi ƙara raba ka da ita, ƙara ba gaje ta ba.
Wallahi inna ilaihi. Amma dai yau a ce mutum ya gaji farauta ko ya gaji halbi ko wani abu, a ce wai ya da wannan gadon gida, abun kunya ne.
Yanzu a kamo dan barawo yayi sata, ka ga bakin ciki wurin barawo.
Inna bai jin daɗi.
Bai jin daɗi.
La haula wala quwwata illa billah.
Mutum ya sa dan shi ce tashi sai sata.
A'a, ina wane mutum.
Amma ga kanan kana kiɗi, yana koya ma kiɗi, ko ta kiɗi.
Bai jin komi.
Ko ɗan uban na kiɗin ɗan na rawa, ko ɗan na kiɗi uban na rawa.
La ilaha illallah.
Kaga duk dariya ake.
Eh, gaskiya ne.
A ce ɗa ya sata, uba ya sata, kai dariya. Miki abin dariya.
La haula wala quwwata illa, ba abin dariya.
Allah sauƙi mu.
Kayya.
Tun daga mun zuri'an mu da ƴaƴan mu da ƙannan mu da manyan mu da jikokin mu, Ubangiji Allah tsare mu daga wannan abu.
Baba, Akwai wani wanda ya ga wannan hira da na ɗora, kamar cikin satin nan ne na ɗora ta, wata tsohuwar hira da muka yi.
Allah ka tsare wannan abu.
Sai ke cewa wai ya ji baba ya ce, da ne maka wata tambaya nake ce ma baba, ko yanzu in ka ga kura za ka iya abin ganin, ka ce wayo Allah, ina ka ji labarin ta? Wai ya ce baba ya ce halibi gani ne. Wai tambaya yake yi, baba, har yanzu ana iya halibin nan koko dai halibi ya wuce an haƙura?
Ito abin da ke halbi gani.
Na'am.
In kana gani kana iya halbi.
Inda idan kala ya yake.
In dai kana gani kana iya tuƙi.
Na'am.
Duk gwaninta ka in ba ka gani ba ka tuka mota.
La haula wala quwwata illa billah.
Ba ko tuka babur.
Na'am.
Duk gwaninta ka in ba ka gani, in ba iska za ka halbi ai ba ka halbi.
Na'am.
Da idanun naka sai ka da gani, ka yi setin idan ka, ka yi setin abin halbi, kada ka halbe shi da idan ma.
In ma da idan.
In ma da idan.
La haula wala quwwata illa
To saboda haka wa'annan duk hikima ba ta sai gaskiya da gaskiya.
Kayya, wato shi halbi dai keke da keke ce, in dai kana gani kuma da ƙarfin riƙe bindiga to ka halbi.
Kana gani da ƙarfin riƙe bindiga to kana iya halbi. Kuma mu mahalba sai jikin ya mutu, zuciya bata mutu ba.
La haula. Ga mutum kwance amma zuciya tsaye take.
Sai ita ta kam.
Da ya ji ƙarar bindiga ko za busa tsawo sai ya ce ina ma La ilaha illallah.
Ya ce komai yana iya eh. To kaji.
La haula wala quwwata. Baba, kukan yi magana cewa wai mafi yawa irin ku dattawan mahalba kuna cewa wai ba kashe gwanki ba, kai kan shi gida shine aiki. Wai shi wani irin haɗari gare shi ne wannan gwankin da ake ta magana cewa gwanki, gwanki keta malaba, gwanki kaza, gwanki kaza? Akwai abu biyu kaga, akwai gwanki, akwai ɓauna, an ce suna da shu'umanci ƙwarai. Amma na ji an yi hira da wani ya ce wai ita ɓauna wuyarta a dira mata wuta ta faɗi, inda ta faɗi ta zama nama. Shi ko gwanki ko da ya faɗi to akwai ƙura. Baba, ya wannan lamari yake?
Yau gwanki mu dai a nan Najeriya.
Na'am.
Ban san ƙasar waje ba.
Na'am.
Ƙwaro mai kwankwaban gwanki ba mu da shi.
Allah baba.
A babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu.
Kuma ana kashe shi?
Ana kashe shi. Mutum ake gaya ma.
Ikon Allah. Kai.
Muna tsoron shi, yana tsoron mu.
Na'am. Gwanki.
Gwanki, saboda haka shi gwanki da ke ji da gani. Akwai wani wanda ya kashe gwanki, aka ce to kai ya ɗauki kan.
La haula wala quwwata. Kan gwankin.
Ya bayan an yi masa abubuwa amma
An gyaggyara shi, an sassare shi.
Amma da ya ɗauki kan nan, kan gwankin nan ya aza bisa kai ne. Kan gwankin ya riɓe, sai kasusuwan sai dai tattara ya kwashe da su ke yawo.
Inna lillahi, ya liƙe mai kai Baba.
Har ya mutu. Har ya mutu.
Inna lillahi.
Ga su ɗaure cikin
Amma kan gwankin ya ruɓe ya ziranye, sai kwangwarmin ƙashin kawai.
Kwangwarmin ƙashin bai iya aje shi, ya aje.
To ina naman ya tafi, baba?
Ya ruɓe.
La hawla.
In ya aje kan mun aje bai da lafiya.
Amma da ya ɗauka ɗora sai ji shi lafiya lau.
Eh, kuma sai ka kashe gwanki bara. Sai ku je daji, sai ku ce ka ga yadda na kashe gwanki nan wurin. Da ka zo sai ka ishi kan na kiwo.
Inna lillahi, kan gwankin?
Ai ba a ɗauko shi.
Shi in aka kashe kawai shi kenan kan.
Can ake barin kan gwanki.
Inna lillahi wa
In dai ba ka tambayi ba ka kai lalle.
Wato sai in mutum ya turaru ma.
Sai ya turaru. Ke ɗaukar kan gwanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayya.
Aka ce kan gwanki mai rangwangwan haka ne.
Babban magana.
Kan gwanki rangwangwan gare shi. Gwanki.
To shi baba, aljannu ne ke shiga shi suke sa shi yana wannan abin, ko tsufa ne in yayi yake sake wannan abin, ko ya abin yake?
Aljanu ne.
Na'am.
Irin nashi daban, irin na kura daban, irin na giwa daban, irin na zaki daban.
Na'am.
Ka gane ko? To yadda suke daban-daban ɗin haka, haka aljanu suke daban-daban.
La hawla wala quwwata illa billah. To amma baba, akwai wani makaɗin komo da nake jin ana ce mashi Musa Mijin Kulu. Yana cewa wai shi ko zaki ka kashe a dawa baka burge shi in dai ba kashe ɓauna ba. To sai nake tunanin kamar shi a iya tunanin shi kila jarumtar ɓauna ta yi jarumtar da sauran namun daji. Kai ya kake kallon abun
A jarumtar ɓauna ɗaya ce. Da ganin damo da kwara ɓauna na ganin ka za ta bi ka.
La ilaha, ita ba magana jira.
Eh, amma shi zaki yana ɗan baka har ya manta da kai.
Ya kamar ba ta kai yake yi ba.
Ba kan ba ta kai yake ba.
Na'am.
Giwa ta sauran ta, amma ita ɓauna da ka ganka.
da ganin kanka ta La hawla wala
In ta riga ka shikenan.
Ko kai ko ita.
Ko kai ko ita, in ta riga ka shikenan, kuma ka riga ta ka kwata da shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ba ta kwankwamin gwanki.
Kayya, wato shi gwanki da ake cewa keta mahaliban, da gaske dai keta mahaliban ne kenan.
Eh.
In mahalibi bai kai mahalibi ma ba zai tunkare shi ba, bare ce zai halbe shi.
Guda ɗaya na iya zama 10.
Gwanki ɗaya.
Eh, saura duk na bogi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi Kuma ka kasa gano na gasken.
To kar sauran ka Ɗaya ka gani. Amma kana kamo bakan bindiga sai ya zama 10.
Amma sun koma 10. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wallahi
Kayya. Babban magana.
Eh?
To baba, wannan da ake cewa ɓata farauta, shi kuma an ce wai wani lokaci in karnuka suka bi shi yana shashin wuta, da gaske ne?
Mi tunku?
Tunku.
Eh.
An ce wai in ya riƙa ya riƙa ya riƙa, to ƙaramin mahalibi baya kashe shi.
A bai kashe shi.
In kuma ka kashe shi to za a yi wanda za a yi.
Insha Allah.
To shi kuma al'amarin shi yake, baba?
Dan shi ma tunku. Ubangiji Allah ya mishi kwankwamai.
Kayya.
Na mamaki.
Kuma daga gashi ba wani.
Kana nuna shi da bindiga kamar ce inda ake saba bindiga ta shi.
Inna lillahi.
Kamar ka ce ina ake halin bindiga.
To shi ma yana yin faɗa baba, ya juyo ya ce za ku yi faɗa.
Oh.
Shi ba shi da faɗa.
Shi ta kai ne yake bira zai da kurin gare ba a ce ya ba sani ko kama kare ya cije ka, amma dai maganar amma yana cikin kwari.
Kayya.
In bakin ka buɗe yake daga dajin ka zo har gida bakin ka ƙin ruwa. In kuma idan kai buɗe
Inna lillahi. In mata kama karanta addu'a ba ta karantuwa, baki buɗe.
Ba ta karantuwa.
La hawla wala Gaskiya ne.
Ai sai ka tuna da akwai ta ko.
Inna lillahi.
Abun da abin mutum na tsoro addu'a ta ɓace.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ga cikin bakin ka din amma to bata hito ba.
Ga ta ga zuciya amma baki ya kasa yi.
Bai faɗi.
Inna lillahi.
Tsoro ya yi tsoro.
Kai. Lalle wannan sabga akwai haɗari cikin ta.
Akwai.
To baba, me zai hana wannan haɗarin duk da ake fuskanta da shi kawai ku yi haƙuri da sabgan nan, ku so rago ko akuya ko shanuwa a yanka muku a gyara muku ku ci, ba sai kun ci nama inda ƙasa ba?
Ba mahalbi ba. Da ka jawo rago ka ba mahalbi ka ce an shi ka gasa. Ƙara ka ƙyale shi ya taya wani daji ya kaso ko zago ko makarwa.
Ƙwara ɗaya.
Wannan naman duk naman da ke gidan shi shi yake tunani.
Kai.
Ko sa aka yanka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma shi naman daji da kake ganin mu ana cewa mun sha sayu, mun sha menene, mun sha menene. Duk mutumin da ya ci naman daji har ya tsufa. Da wuya haka wani sammo kan yana samu shi wata motsuwa haka, yawan ciwon baya, ciwon kai, ciwon menene, mahasara, da wuya.
To me ke kawo haka baba? Cikin nama yake cin magunguna ko kuwa abin yake?
Cikin itatuwan da yake ci yake cin magunguna.
Cikin itacen da naman ke ci.
Yau wani yake cin wa'annan magunguna.
Wani maganin ma ƙila bai san ya ci shi ba.
Ya ci layar ɓata, ya ci layar zana, ya ci maganin maciji, ya taka maciji wurin kiwo, maciji ya ka sare shi.
Wanda cikin naman dajin baba?
Eh, Allah ya ci maganin shi wurin kiwo.
Kayya.
Ya ci maganin bindiga wurin kiwo, ka nuna shi kamar ka sa bindiga ga jikin shi ka halbai. Ba ka samu shi.
La hawla wala quwwata illa
Wannan maganin Allah ya gwada mishi ya ci shi.
Shikenan shi ya daga nan ya tsira.
Daga nan ya ci shi, daga nan ya tsira. Saboda haka in ka kashe naman daji, kashin tumbin wanda ke cikin ciki, ka shanya shi ya bushe, ka dake shi ya zama gari, ka sa nono ka shanye shi. In ka sha wani maganin sai dai ka mutu da shi.
Kashin tumbin naman daji, kamar misali gada yanzu ko wani abu
Na gode, barewa.
Ko barewa misali.
Eh, insha Allah.
In aka kashe ta aka hawa.
Ɓauna.
In aka hiddo tumbin, wannan kashin da ke ciki a shanya shi ya bushe.
Eh.
Sai mutum ya daka shi ya dinga sha.
Kai, yanzu in baka wani asiri, mu da yake kyauta muke rabar da asiri.
Allah ya taimaki baba. Allah ya ƙara lafiya. Eh.
Biyayya ta ba mu shi.
Gaskiya ne.
Mu kowa abin ba sai mu ba da.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu in kana da yaro jariri, ba ta kana haihuwa 'ya'ya ko ga su laga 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 ba kuzari shi a haihuwa yaro ka daga shi kamar zare. Dan Allah ka samo kashin giwa a jiƙa a bashi ya sha.
Kashin giwa.
Ka ga wannan ƴar kuma ta yayi ta sai oye ta daga ta goya shi.
La haula wala quwwata. Ya zama kashi guda
Ya zama kashi, ya zama ƙato. Ga shi goyi aka da shi amma ya zama ƙato.
Kayya.
To.
Babban magana.
Kashin giwa. Ka samo shi ka riƙa ba yaran ka.
A jiƙa shi kawai a sha.
Eh.
Ikon Allah.
In za ka ina da shi, an kawo yaro an ce ai matsuwa ta zame, zawo yake, haƙora yake, me yake, sai ba shi kashin giwa.
Baba, ana cewa wai ku mahalba in kuka haɗu wurin majalisar ku ta mahalba, ba ku tsogwamin kowa, ba ku gulma kowa, iyaka kawai labarin asiri, ina da asiri kaza, kana da asiri kaza, mun je daga wuri kaza, mun je daga wuri kaza. Har yanzu wannan ɗabi'a tana nan cikin mahalba ko kana ganin ta canza?
Ai in taron mahalba ya haɗu. Ka gane? Ba ni mu kira ne.
Na'am.
Amma in wajen magana ne ta yi da mutum, mu waliye ne.
La ilaha illa. Ba kun shiga faman malamai kenan.
Ah.
An sa wannan rikici tsakaninka da malamai ba.
Malamai suna iya yi da ƴan uwansu a ce ai wani iya karatu, wani bai iya karatu Amma mu ba abin da muke yi, ka gane ko, duniya Allah nan.
La ilaha illallah.
Mun tsaya labarin inda na sha daɗi.
Da inda aka sha wuya.
Da inda na sha wuya, da inda na samu nama, da inda na sha wuya ban samu naman ba. Da inda na samu naman cikin Da inda na samu naman cikin sauƙi.
Kai, iya nan ne labarin ku. La ilaha illallah.
Da inda na yi daga da naman daji, da inda ya daga da ni.
Na'am.
Ya kan labarin kenan.
Iya kan labarin ku kenan.
Oh. To wa za mu yi da shi?
Kayya.
Ko maharbi irin kishin nan na sana'a, kai kana yi ni ina yi, ai ban san ka. Oh.
Shi ba ruwan shi da ya gama kawai da ɗan uwa.
A'a, ɗan uwanka ne. Ɗanka ne in ɗa ne. In aboki ne abokinka ne, in ubanka ne kuma ubanka ne.
Na'am.
Wannan biyayye ita ke ba mu asiri.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya. Gaskiya ne.
In sai dan an yi ma yaro gori a ce ai ubanka ba kaza kaza ba, ba ka biyayya ba bare ka samu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma ba magana kuɗi. Biyayya.
Kayya. Na ji an yi hira da wani malami kwanan nan, wani abokin mai hira da shi ya ce ko ga asiri, asirin da aka baka ta hanyar biyayya da wanda ka ba da kuɗi aka baka, to wanda ya biyayya aka bashi nashi sai ya tashi fiye da kai da ka ba da kuɗi aka baka. Haka lissafin yake, baba?
To ka mance da ita biyayya.
Na'am.
Biyayya ba a sayanta.
Gaskiya ne.
Ba ka sa kuɗi ka sai biyayya.
Gaskiya ne.
Ba ka sa kuɗi ka sai ladabi. Sai ka yi.
Gaskiya ne.
Ko kuwa?
Wannan gaskiya ne.
In kai biyayya har wurin Allah lada gare tana kai ka aljanna.
Haka.
Rashin biyayya ina ga yana kai mutum?
A gaskiya, he wahala. Sai ka shiga halaka.
Eh?
Sai ka shiga halaka.
To da in ka ga asiri kana so ga gida, sai ka je gidan wurin mai gidan ka tare shi.
Komi ya koma.
Komi ya koma normal, asirin gidan kake son ka samu a sha a yi ko yaro ya kashi gidan aka ce kwashe ka damu dai ka samu na asiri.
Inna lillahi wa inna, inda zaka samu asiri.
Eh, inda zaka samu Eh.
Sai ka haƙuri ka kwashe.
Ai ta aiki da kai kamar aka haife ka.
Gona, shifka, noma, komi.
Uban wani ya zama Uban wani ya zama ubanka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kai kamar kai ka kan ka an shige da shi kawai mai tsari duk ya ka dai aiki kenan wanda ba mai yawa ko. To kai kamar ka an shige da shi kawai mai tsari saboda biyayya.
Inna lillahi.
Da ya motsa sai ka ce me kike so?
Kawai buƙatar ka ji abin da kake so.
Kai kuma ga abin da kake so, eh.
Kayya.
Nan ne ga abin nan yayi kai sai kai. Mu tai daji. An gwada maka magani ko kuma an gaya maka lebo. Ka yebo na ka yebo na sai ce to abin da kake nema yau kaza ya haɗu. Kai Kai ni na yafe ma na sallame ka koma gidan ku ni ba.
Kenan. Daga ranar an yanta shi.
Ba tun da kai dai dan wannan abin na baka.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya.
Ba gama da kuɗi.
A ina, kuɗi ba za su yi wannan ba wallahi.
Eh?
Kayya.
To saboda haka haka ne. Kaji.
To baba, abu na biyan ƙarshe, wata shawara gare ka ga 'yan uwa mahalba na faɗin duniya, tunda ku dai yanzu girma ya kama halbi, yanzu sai ga matasa irin mu da na sama da mu da sauran abokan da ake rayuwa, wata shawara zaka ba mahalba na faɗin duniyan nan?
Irin tamu?
Eh.
Irin tamu?
Eh, irin taku ta mahalba, wata shawara za a ba su?
Juna haɗe kai.
Na'am.
Duk da mu gaba ɗaya in aka ce malamai ai ba a rage ba.
Eh, gaskiya ne.
Gaba ɗaya in aka ce mahalba Ai ba a rage ba.
Ba a rage ba.
Ko ba hali ba?
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ka gani malami ɗaya in mutum ya kai kasuwa guda sai malami ɗaya shiga mai sallah.
Haka.
A ce ya addu'a mutum za a sa yi.
Diyan kasuwa.
Yau kasuwa sai mu sallah. A ce a addu'a kuma mutum ɗaya yayi.
Na'am.
To mu yanzu abinda mu ba mu fata a ce daga cikin mahalba an samu ɓarawo, amma da yake yawa yawa dole ne.
La hawla wala quwwata.
Amma ba mu so.
Dole sai an samu ɓata gari.
So muke a samu ɗan ƙwarai.
Na'am.
Kuma ya kasance kai da haɗe. Abin nan ba sana'a ba ce, ba shago ne wani kai kana sana'a ni ina yi. Daji za a faɗa kowa ƙoƙarin shi hishe su.
Gaskiya ne.
Ga namun daji masu yawa Allah ya watsa cikin zaba ya ce Duk mai ƙoƙari ya ce ya kama ko ya ce ya halba. Na wane ne? Na Allah ne. Eh? To saboda haka mu abin da muke so, ba mu so ga mahalbi rowa asiri. Abu ya same ka, ya sami ɗan uwanka, ya same ka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mu kishi gare mu.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Za ka je daba ka isha ba wanda ka sani dabai. An shi marabarka a zanna da kai. Ai ta huɗa halbi da kai.
Kamar nan aka haihu tare.
Kamar nan aka haihu tare. Ba a san wani abu ya same ka ba da alheri ba. Ba a san a maka wani abu ba da alheri ba. To yanzu wannan abu ya zo. Yanzu ni nan duk yaron da ya zo ƙarƙashi na, ya zo ce mana ai shi ga wani taimako wanda yake so kaza kaza. Ba ni wulaƙanta shi.
Allah sarki.
Abin nan na ishe nan zan bari.
Lalle kam, gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Kwana nawa za mu yi?
Gaskiya ne.
Mun ma yi sa'a wanda muka shekaru kamar namu ba sata ba maita ba abin faɗi.
Wallahi gashi ka ce wata hira da muka yi da kai ka ce yanzu abin da ke maka ciwo in ka tuna abokan duk da kuka taso tare da su wasu babu su. Sai dai in ka yankin Dutsin-Ma nan ka samu wasu 'yan tsiraru ko ƙwara biyu ko uku.
Tsayi, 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 tsayi guda guda in ce wani na dai a ce yana nan amma ba iya komai.
To yanzu dai kaga baba wanda duk ya ga shekarunka kuma yanzu dai gashi daga kasuwa ka dawo mutum zai yi mamaki yanzu tafiyar da za ka yi ƙasa matashi iri na yanzu ba zai iya yin ta ba. Saboda kuma bambancin rayuwar da aka yi ba. To shikenan baba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya.
Yanzu haka nan cikin daren nan ne aka ce an ga wani baƙon nama ya zo ko wasu baƙin tsuntsaye. Ba ni hirgida.
Allah baba.
A sai na lallaba na je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato dole a ɗaure fitila an yi ta.
A'a, sai na ɗaure fitila.
An ce wai ɗan bori ba son ganin ana yin bori.
A'a, sai ya hau. A ce gaba ɗaya.
Baba, a ƙarshe me zaka ce ma Sarki Umar Naƙala dan yanzu haka yana kallon ka?
Sarki Umar Naƙala?
Eh.
Wallahu akbar Naƙala.
Me zaka ce mashi?
Abin da zan ce mai, ka gane ko? Na ɗaya dai, Allah shi mai albarka, ya san da mu.
Amin saboda annabi.
Kuma yana ba manya daraja.
Gaskiya ne.
Shina ba malamai, shina ba sarakuna. Sai ya gama lafiya.
Wai shi baba yana malami har malamai ma shi ba daraja yake yi.
A'udhu billahi.
To ko shi ma dai malamai sun zama uwayen gidan shi
baba. A gama wasan, ai wasan, shi ma malami ne, ai wasan, ai wasan. Ka gane ko?
Wato biyu ya haɗa kenan, shi ga alimi ga malanta.
An yi wasan, an wasan.
Na'am.
Kuma kowa baka mukamin ka.
Allahu akbar.
In saraki ne kai baka, in malami ne kai, in babba ne kai baka girman ka.
Na'am.
Mu ya burge mu da bai ɗauki kanshi wani abu ba. Bai zo ƙasar nan da ya rena kowa ba. Kuma ƙasar nan son shi ake.
Gaskiya ne.
Son shi ake, son shi ake.
Gaskiya ne.
Sai in ga kamar na shekara ban ga ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Billahi la Allah kamar ni na hawa in ba alheri ba abin da ke so ya same.
Allah baba. Kayya. Ayo Allah ya kawo na shekara ban gaishe ba.
In ba alheri ba abin da
Kuma wani lokaci in ta motsa yakan zo na a zumunci.
Nan ka ga wurin zaman shi na.
Allah.
Mu gaisa da shi ya kawo alheri ya bani.
Allah akbar.
Eh? Saƙo kuma ya aiko mana wanda zai buga mun zuciya in ji daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi na gode.
Kuma baba wani lokaci in kuka haɗu akan yi hirar nan irin taku ta mahalba, ƙila irin kuskus ɗin nan da ake yi tsakanin babba da babba akan ɗan tattauna ta.
Yo, kuskus akwai kuskus zauna.
To ni ko baba ni ko baba zan so wata rana in Allah ya bada dama, duk da dai gashi girma ya taho baba, amma in Allah ya sa abubuwa suka warware, kila ko mu za mu yi wannan ƙoƙarin.
Haka wani abu ce kuskus
Akwai wani lungu da Sarki Naƙala yake zuwa. Har yanzu lungun nan akwai tuji. Ina so Allah ya sa baba a ɗauke ka wata rana a kai ka gaban tujin nan, ni in ga yadda za a ƙare.
Baka ji ba? Wanda baka wannan an ce aka ce a kai mu a dosa. An ba uwan makaho kashi, sai makaho ce a ja ni a kai ni wurin. Ya kai ni a haɗa hannu.
To ba da idanu ya zai an kai shi wurin. Masu kallon
da ya ce a kai mu a dosa an ba uwan makaho kashi.
La ilaha illallah. Kayya.
To ni ba makaho ba ne ina gani, amma a kai mu a gwada mana tuji a gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallo, Jamilu Baushe suna na ɗan autan mahalba na garin Katsina. Muna godiya da dama da ake bamu da haɗin kai baba, muna godiya, Allah ya sa a gama lafiya.
Na gode.
Allah kuma ya sa a sha ruwa lafiya.
Allah ya saka da alheri.
To amin, amin. To mun gode baba. To mun gode baba.
Allah ya rufa asiri.
Mun gode.